Ya ɗan yi shiru, can kuma ya ce, "Ya kamata ki samu lokaci ki zo a duba miki hannun." Ta ce, "To dakta, insha Allahu." Ta faɗa ba tare da komai a zuciyarta ba. Ya ce, "Allah ya bada ikon zuwa." Ta ce, "Amin dakta, ina godiya." Sai kuma ya sake jeho mata tambaya, "Ina mai gidan?" Ta ce, "Allah sarki, ya fita." "To a gaishe min da shi." "Zai ji kam insha Allahu." Sannan ya katse wayar. Ta yi saving nambansa da dakta, sannan ta goge text message ɗin da ya yo mata, don kar Salim ya gani wani zargi kuma ya shiga, don ita har ga Allah ba wani abu a ranta. Tana nan zaune Salim ya dawo, ta tashi ta tarbe shi cikin fara'a tare da masa side hug na sannu da zuwa. Ta karɓi coat ɗinsa da ke maƙale a hannunsa, sai ga wata tsaleliyar budurwa ta shigo falon da sallama a bakinta. Ta sha ado sosai, kai da ka ganta ka san ba wahala a tare da ita. Bestie na ganinta ta haɗa girar sama da ta ƙasa ta murtuke fuska. Ta kalle ta daga sama har ƙasa cikin ƙanƙanin lokaci, sannan ta kalli Salim ta ɗan yi murmushi, sai kawai ta shige ciki. Kafin ta ƙarasa shigewar ta ji budurwar na cewa, "Ƙanwata, baki amsa min sallama ta ba." Ta faɗa cikin izgilanci tana ‘yar dariya dariya. Bata ko kula ta ba ta nufa bedroom ta rufe ƙofa da ƙarfi gam. "Ƙanwarta," ta maimaita a sarari, "lalle yarinyar nan ta rena min hankali. Ni ce ƙanwarta ta? Wato ni Salim zai ci ma fuska ko? Wallahi sai yayi nadamar wannan abin da ya min." Sai kuma wata zuciyar ta ce mata, "Kar fa ki manta, ke ba matar shi bace." Wani ɓangaren kuma ya ce, "To ai mun yi alƙawarin ni kaɗai zai zauna da ni." E, kuma haka ne fa. To kenan cin amana ya min ko rainin hankali? Sai ji ta yana buga ƙofa ta buɗe. Tana jin shi ta shiru kamar ma ba kowa ɗakin. Ta so ta yi kuka amma sai ta ga ba amfanin hakan. Akan me za ta yi kuka? Ta ma zama shashasha kenan. Haka Salim ya gaji da buga ƙofa ya koma falon. Ya kalli budurwar ya ce, "Fushi ta yi. Lubna iyayen kwashe-kwashe kenan. Ko ina ta samo Salim oho." Ta yi juyi da idanunta wurr sannan ta ce, "Rabu da ita nawan, za ta sauko." Ya matso kusa da ita sosai ya zauna ya ce, "Ke ma in banda neman rigima fi sabilillahi sai ki ce mata wani ƙanwarki?" Ta kalli Salim a ɗan yatsuna ta ce, "To ban girme ta ba ne?" Ta yi maganar tare da hararar shi, tare da kawar da kanta gefe. Ya ce, "No, ki fahimce ni Lobi. Yadda kika same ta a gidanta bai kamata ki mata haka ba." Ta juyo da sauri ta kalle shi tare da riƙe baki na mamaki. "Au Allah, gidanta fa ka ce, matarka ce?" Ya ɗan yi shiru saboda tabbas Bestie she is a wife material. Dan ta haɗa komai da yake buƙata. Ga iya soyayya ta kowane ɓangare, amma tana da girman kai da jan aji. To amma ai dama haka mace ya kamata ta kasance. Lubna ta katse masa tunani da sake tambayar shi. "Matarka ce?" ta faɗa a ɗan tsawace. Ya kalle ta rai a ɓace ce, "Eh, matata ce." Ya faɗa shi ma a tsawace. Bestie da ke kwance tana ƙulla wancan ta kwance wancan, sai ta ji hayaniya a falon. Da sauri ta zo ta buɗe ƙofar ɗakin da take ciki, ta ɓuya bayan labule. Daidai lokacin da ta fito ta ji Lubna na cewa, "Amma ka ce min baka da mata, ashe ƙarya ka min." Tana maganar kamar za ta yi kuka. "Eh, ina da mata, so what?" Gaban Bestie ya yi mummunan faɗuwa, ashe Salim na da mata, na shiga uku. Abinda kuma ta ji yana cewa ne ya sa ta dakata da shirin kukan da ya so ƙwace mata. "Yanzu gashi can kin sa ta kulla kanta, gashi ba wani cikakkiyar lafiya gare ta ba. Ina nuna miki kuskuren da kika aikata amma kina wani zaƙewa. Malam dakata, dan na zo gidanka ba hakan yake nufin ka wulaƙanta ni ba, akan waccan matar ta." Bata ƙarasa ba ɗau ya wanke Lubna da mari. Hakan ya yi wa Bestie daɗi matuƙa, ashe dai Salim yana son ta. Yau gashi har yana ƙaryar ita matar shi ce, kuma akan ta ya mari budurwar da ya zo da ita. Ita kam hakan ya wadatar. Ta koma ɗakin ta kwanta kan gadon, tana jin hayaniyarsa amma ba ta iya fahimtar abin da suke faɗa. Sai kuwa bacci ya yi awon gaba da ita. Gashi bata kulle ƙofar ba. Haka aka yi baran-baran tsakanin Salim da Lubna. A ƙarshe ma ya kore ta daga gidan. Bayan Lubna ta bar gidan Salim rai a ɓace, tare da wajen su Hafsi da Zee ta yi, wato gidan su Anti Maryam. Dama akan hanyar su ta zuwa gidan sunan ita da Zee suka haɗu da Salim. Sakamakon jiran keke napep da suke bakin wani layi gaba da su. Salim ya sauke wani abokin shi ne a gida, shi ne fa yana fitowa layin ya ci karo da su. Nan dai har suka daidaita da Lubna. Zee kuma ta ce gaskiya ita su je kawai gidan sunan ta yi, don Hafsi na ta jiran su. Salim ya ce, "To mu je mu ajiye ki gidan sunan mana." To kun ji yadda Salim ya haɗu da Lubna. Ko da ta ƙarasa wajen, ta hange su sai tiƙar rawa suke a hall ɗin. Duk da dai ba su kaɗai ba ne ke rawar. Ta nemi kujera ta zauna.
Zi ta lura da shigowarta kuma ta ga yanayinta kamar ba lafiya. A ranta ta ce, to me kuma wannan ɗan iskan ya mata haka? Da sauri Zi ta ƙara gunta, sai ga Hafsi ita ma ta zo. Wai lafiya? Cewar Hafsi. Ina fa lafiya, kina ganin Lubna rai a ɓace. Me ya faru ƙawata, ba dai ɗan iskan can ba ne? Lubna ta yi tsaki ta ce, shi ne mana, wai ɗan shegiya ashe yana da mata, har ni zai mara akan matarsa, wallahi ba zan rabu da shi ba, ya ja ma kan shi bala'i, sai na wulaƙanta shi daga shi har matar tashi. Ita dai Hafsi jinsu kawai take, don bata san wa suke magana a kai ba. Zi ta ce, kutumar uba, rabu da ɗan iska, za mu yi maganinsa, kowa ya ci tuwo da mu miya ya sha. Taso ƙawata, karki damu, za mu ji da shi ko ba yanzu ba. Zi ta faɗa tare da kamo hannunta ta miƙe, amma ta ƙi. Hafsi ta ce, haba ke kuwa ƙawata, kada ki bari wani sakare ya sa ki cikin damuwa, ba ki da lokacin hakan. Ta kalli Hafsi sosai sannan ta ce, kuma fa haka ne wallahi. Ai yanda ka san an yi wa Lubna allura haka ta wani zabura ta miƙe, ta ɗaura gyalenta a ƙugu sai cikin 'yan rawa. Su ma Zi da Hafsi suka bi bayanta, duk da dama sun riga ta ɗan caccashewa. Mr. DJ kuwa ya canja musu waƙa, ai nan da nan rawa ta canza salo, guri ya ɗauki tafi raf raf raf. Suna tsaka da rawar ne Zi ta hangi Dr. Mahmud. Kun kuwa gane shi? Lakcarar Lubna? To shi fa. Kuma idan ba ku manta ba, lokacin da Hafsi da Zi suka zo neman Lubna ofishinsa, Zi ɗin da Dr. Mahmud suka yi ta wani abu kamar sun san juna. Ko kun tuna da Zi ta dawo gida har kuka ta yi, washe gari ma bata je makaranta ba? Na san duk kun tuna. Ai kuwa Zi ta daina rawar da ta hange shi yana kallon su. Waje ta samu ta zauna tana kallon su Lubna sai tiƙar rawa suke. Ba su ma lura da ta baro wajen ba. Daga bayanta ta ji ana cewa, kin gaji da rawar ne? Bata juya ba don ta ga mai maganar, don ta gane muryar. Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ɗan ƙara matsowa kusa da ita, amma idan ka gansu daga nesa ba za ka ɗauka cewa suna magana da juna ba ne. Ko da kana kusa ba lallai ka fahimta ba. Ya kira sunanta, Zainab, Zainab, ta amsa da na'am. Fushi kike da ni? Ta rantsa ido sai ga ƙwalla sharr a idonta. Duk da yana bayanta ya fahimci kuka take, don ya ga yadda ta ɗan jijjiga alamar kuka ya ƙwace mata ɗin nan. Ya ƙara tabbatar da kukan take ganin ta toshe bakinta da hannayenta. Ji yake kamar ya dawo kusa da ita ya zauna, amma yana ankare da su Lubna da har yanzu rawa suke ta sha abinsu. Don Allah ki daina kukan nan, wallahi wallahi babu wani abu da ya shiga tsakanina da Lubabatu, don shi bai san ana ce mata Lubna ba. Ki yarda da ni, wallahi babu, kuma har yanzu ina son ki, babu abin da ya canja. Cikin kukan ta ce, amma zai shiga, na sani dole ne, tunda akwai abin da take nema gunka. Wallahi ba zai shiga ba Zainab, tunda har na fahimci ƙawarki ce. Ta juyo da sauri ta kalle shi, idanunta sun yi jajir, ta ce, wato da a ce ba ƙawata ba ce wani abin zai shiga. Ta faɗa tana girgiza kai. Mahmud, dama na daɗe ina zargi, yau na tabbatar. Ta tashi ta bar inda yake ta koma can gaban hall ɗin, inda ta san tabbas ba zai iya zuwa ba. Tana zama su Lubna suka hango ta, kuma aka yi sa'a lokaci ɗaya suka hango ta. Da sauri suka ƙaraso gunta tare da tambayar ta lafiya, ta ce cikin take mata ciwo. Lubna ta ce, wai baki gama ba? Ta tambaye ta cike da tuhuma. Kai kawai Zai ta ɗaga mata. Hafsi ta ce, Lubna ku koma gida kawai, zan biyo ku daga baya, bari in sa a kai ku gida. Hafsi ta shiga kiran namban wani saurayinta da ya zo, amma bata sani ba ko ya tafi. Hello nawan, ka tafi ne? A'a, lafiya? Kana ina please? Ina cikin hall ɗin, ina ma kallon ki yanzu haka. Ta ce, to ka zo inda nake dan Allah. Bai ce komai ba ya katse wayar. Ba jimawa sai gashi. Hafsi ta ɗan marairaita fuska ta ce, don Allah ka taimaka min, ka kai ƙawaye na gida, wannan ba ta da lafiya. Ta nuna Zi da ke kifa kan tebur. Dr. Mahmud kuwa na kallon su kuma ya fahimci duk abin da yake faruwa. Ya juya ya fita ya bar hall ɗin cike da kunci. Jiki a sanye Salim ya zo ƙofar da Besti ta kulle kanta. Tunaninsa har yanzu a kulle ƙofar take. Yana ɗora hannunsa a ƙofar zai ƙwanƙwasa. Ya ji ta buɗe, da sauri ya shiga. Ya ga Besti na ta sharar bacci. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Mun gode.